Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na huɗu, na marubuciya Maryam Ibrahim Liti. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Ibrahim Liti Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ana idar da sallar isha'i Tahir ya shigo. Mun hallara ga baki ɗaya muka ci abinci. Ina lura da shi ba wani mai yawa ya ci ba. Asali ma ba shi da walwala. Da ka dube shi zaka san akwai damuwar da take damunsa. Yana kuma kammalawa ya miƙe riƙe da makullansa ya fice. Bin shi da ido nai cike da tunanin damuwar da ke damunsa. Ban koma ɗaki ba, a falon na ci gaba da zama tare da Halima da Latifa. Sai ƙarfe 10 ya shigo, ya mishi duk abin da ake masa kafin ya kwanta. Yana shan baƙin tea da na haɗa mishi, idon shi na kan TV. Latifa da Halima da ke zaune shiru, Halima ta gyara zamanta. "Idan ka kammala ina son magana da kai." Ta faɗa sai ta miƙe zuwa ɗaki. Ni da Latifa muka bi ta da ido. Shi ma ya miƙe ya bi bayanta. Jin shiru-shiru raina ya soma ɓaci, ganin wannan ai cin fuska ne aka yi mana a girkin nawa. Domin kuwa ba za ta bari sai a ranar girkinta ba, amma ya tsallake ni ya shige ɗaki aka bar ni shanye da baki a zaune. Wata zuciyar na ta zuga ni da in yi ɗaki, in datse ƙofa ta kawai, wata kuma na bani haƙuri. Da na saci kallon Latifa sai na rasa wani hali take ciki. Ita ma kishin ke muntsininta ko murna take da abin da aka yi min. Jin tashin murya Halima ya sa mai da ido wurin. Tahir ya fito a fusace ya haura saman shi. Na miƙe don zuwa in yi shirin barci, Halima ta fito tana ci gaba da bambami. "Wallahi ba zan zama kamar yadda ni sakarya ba don rashin adalci. Waccan tana kwance ana kashe mata kuɗi. Wata ma ta ƙirƙiro ciwon idon ƙarya tana tatsakka. Duk baka damu ba, sai ni dan na nemi ka bani kuɗi in kashe matsalar gabana shine zaka gaya mini ba ni da tunani. To zaka san ba ni da tunani." Dirowar Latifa gabanta a cikin masifa ta katse ta. "Idan kina neman bala'in ki Halima, ki kiyaye ni. Ni nan da kika gani ba kanwar lasa ba ce. Dama saka ma ciwon idon nawa ido kika yi kenan, kina baƙin ciki an mini magani ko? To sai dai wallahi ya kashe ki baƙin cikin." Nan suka diran ma juna kamar za su cinye kansu. Ni dai da na gama shiri na tsayawa ne jiran su su gama don kar in je in samu ya rufe ƙofa. Dan yanda na ga ya fusata ba zan rasa wadda za ta yaɓa min baka ba. Na je turakan miji ya rufe ƙofa. Ganin ba su da niyyar denawa na zo ta gaban su ina ba su haƙuri. Ba wadda ta saurare ni kamar yadda na zata. Maganar da Halima ta faɗa ma Latifa ita ta raba faɗan. An zo tsiya-tsiya, ba dole a ƙirƙiri ciwon ƙarya a samu a sayi kayan ɗaki ba. Gashi na har an fara samun na labulaye ai. Ai sai Latifa ta ɗauke wuta ta juya zuwa ɗakinta ta rufo ƙofar da ƙarfi. Na wuce a hankali na haura sama. Kamar yadda na yi zato ya kashe duk fitilun wurin, sai hasken ɗan gefen gado ne kawai a kunne. Shi ya taimaka mini na hango shi gefen gado ya yi tagumi da duka hannayensa. Ina shirin zama wayarsa ta yi ƙara, ya kai hannu ya ɗauka. Cikin dakusasshiyar murya ya soma magana. "Kana ji na Usama? Al'amarin Halima yana neman sha min kai. Ina duba ina raga mata ne saboda ganin al'amuran da suka keto mini. Amma wallahi idan ta kai ni bango za ta sani. Ita bata sani ba, gani take yi isarta ce ta sa nake ƙyale ta." Yayi shiru ya ɗan saurara kafin ya ci gaba. "Wallahi nake gaya maka, bayan fama da nake da ciwon basma, Latifa ma na fama da ciwon ido. Wai ciwon shi ya zama abin ƙyashi wurin Halima. Yanzu ta tsare ni ta nemi in bata wasu maƙudan kuɗaɗe tunda wai ina kashe kuɗi a kan matana. Ta bar ni ma in ji da damuwar da nake ciki mana. Yau tun isowar mahaifin Basma yake nuna mini gazawata akan ciwon 'yarsa." Shiru ya ci gaba da saurare. Sun ɗauki lokaci yana bayyana ma wanda suke wayar damuwar da yake ciki. A raina ma har ina tunanin ko ya manta ina ɗakin ne saboda daɗewar da suka yi suna wayar. Yana kuma gamawa ya ajiye koma ya rabka tagumi. Tashi ne daga inda nake. Gabana yana harbawa na je inda nake. Rungume shi ne ta baya cikin sassanyen murya na riƙa bashi haƙuri. Mun ɗauki lokaci a haka ba tare da ko motsi ya yi ba.
Har na sare na janye hannayena zan koma inda na taso in kwanta. Na ji ya waiwayo ni gaban shi. Cewa ya in kwanta domin kuwa lokacin bacci ya ƙure, ya ja mini bargo. Zuwa safiya na yi duk abin da zan yi don ganin na rage mishi damuwarsa, kuma sosai na yi nasara hakan. Da zai fita sallah asuba ma umarta ta yi da karin koma ɗakina. Nan na zauna bayan na idar da tawa sallar, na yi azkar da karatun Alƙur'ani har gari ya soma haske. Da ya shigo kwanciya muka kuma yi. Domin kuwa da ganinsa yana buƙatar ya samu hutu. Ƙoƙarin zare jikina ne in tashi in je in haɗa abin karyawa, amma ya sake cewa na yi kwanciya ta, yana jin daɗin kwanciyar da yake. Dole na haƙura, sai 9:30 muka tashi. Kofin shayi guda ya ce in kawo masa, sai kuma ƙwai da na soya mishi. Na kammala na kawo masa don ban ga alamar zai sauko ba. Su ma matan ban ga kowa ba. Haɗa mishi ne na daidaita mishi zafin yanda zai yi daidai na kawo masa. Na koma kicin. Su ma mutanen gidan ruwan zafin da na dafa musu na soya ƙwai. Na jera komai a kan dining. Ɗakina na wuce, wanka ne na gyara jikina ina ƙamshi. Doguwar riga ta atamfa, ɗinkin ya zauna min dam a jikina. Na saka ne ɗauri mai kyau. Na fito. Latifa na hango zaune a dining tana breakfast. Na ƙarasa na ce mata ina kwana. Ban tsaya ba na wuce don yadda na ga tana bi na da kallo. Sama na haura na samu Tahir yana aiki a system ɗin shi. Murda ƙofar da sallama ya sa ya dago kai cikin farin gilas ɗinsa yana kallo na. Tafukan hannayena na rufe fuskata na nemi wuri na zauna sabida kallon da yake yi mini. Murmushi ya muni, ni ma ne mishi murmushi domin kuwa ya yi kyau. Yana aikinsa, ni kuma ina tunanin me dalilin sa na ƙin zuwa asibiti yau bayan sammako yake yi. Kamar in masa magana zuwa asibiti dan ba haka yake yi kullum ba, sai dai na ja bakina. Ƙarfe 12 na sauka don ɗora abincin rana. A kicin ɗin ya same ni ya ce mini zai leƙa asibiti. Ne mishi fatan dawowa lafiya tare da cewa ya mata sannu. Bai shigo ba sai da aka yi sallar isha'i. Daga ni sai Latifa muka wuni, wanda na lura cikin nishaɗi take. Sai 'yan waƙe-waƙen da take yi. Na fahimci zaman ɗakin da Halima take a yau ya yi matuƙar yi mata daɗi. Yana cin abinci ya ce mu shirya ni da Latifa mu je asibiti mu duba Basma. Take annurin da ke kan fuskar ta ya ɓace, ta yamutsa fuska. Sai dai ta iya bariki irin nata, sai ta saurin daidaita kanta. Kowace mu ɗakin ta ta shiga don shiryawa. Duk da takaicin abin da ya bani fitowa na samu Latifa ta kame gaban mota kuma girki na ne. Sai da na kusa dariya inda ta shafa hodar. Garin sauri-sauri a zuwa faɗa gaban mota. Hodar bata shafu ba. Tsayawa ne da wani irin kallo ta dube ni tana taunar cingam ɗin da baka raba ta da shi ko da yaushe. Ta gyara zaman gilas ɗinta. Lafiya malama kika tsaya muna a kai? Ikon Allah na faɗi a raina. Na ce bari ki ga matar nan shiru-shiru ba fa tsoro ba ne, gudun magana ne. Sai da na rama kallon banzan da ta mini na ce to ina ruwan kallon, ina ruwan kuma kallo da gajiya. Har ta buɗe baki dan da alama ta ji mamakin mayar matan da ne. Amma dai kar ki ce rashin kunya kike so ki mini. Ta faɗi hakan cikin hayayyako mini. Rashin kunya kuma? Na tambaye ta cike da mamaki. Ta ɓalle murfin motar ta fito. Sai kuma muka ga fitowarsa. Ke lafiya baki shiga ba? Ya tambaye ni da ya iso. Ba komai, yanzu zan shiga. Na ce ina kawo murfin motar. Sai da na shiga na zauna, shi ma ya zagaya shiga. Ko zama Latifa bata bari ya gama yi ba. Cikin fada ta ce darling ka jawa yarinyar nan kunne ta fita daga harkata. Da mamaki ya dube ta ya ce wace yarinya kenan? Za ta fara bambami ya ce kin ga malama, me ya a fuskar ki? Come ki koma ki goge abin da kika yaɓa. Wani kallo ta dalla mishi kamar mai shirin fashewa da kuka. Ta balle murfin motar ta buga shi da ƙarfi kafin ta wuce ciki kamar mai shirin tashi sama. Mun zauna kusan minti 10 ba Latifa ba labarinta. Ya kira wayarta bata ɗaga ba. Kwafa ya ce mini dawo gaba. Ba ɓata lokaci na koma, ya ja motar muka bar gidan. Muna tafiya a kan hanya babu mai magana. Sai rediyon motar da ya kunna. Ya tsaya a hanya ya siyi kayan marmari muka tafi da shi. Mun shiga ɗakin da Basma take zaune muka same ta tana shan magani.
Wata mata da ta fara shiga shekarun girma ita take tare da ita, ita ɗin ce kuma ta mana maraba. Nan Basman da gani har ogan ba wanda ta amsa sannan da muka yi mata. Mun jima Tahir ya fito ofis ɗin likita ya je. Tukunna ya dawo muka yi musu sallama. A hanya mun kusa gida na ji tambayar Tahir, me ya haɗa ki da Latifa? Ban yi tunanin jin tambayar ba, don haka na ɗan duburburce. Sai na daidaita nutsuwata ne mishi bayanin yadda muka yi da ita. Tsaki ya ja ya ce ba na so kina biye musu, ma'ana kar ki riƙa biye musu kuna faɗa a gidan nan. Haƙuri kawai na bashi. Mun iso falon babu kowa, Latifa uwar iyayi yau bata zauna zaman gulmar ba, tana ɗakinta. A ranar ina ɗakin oga ban fito ƙasa ba domin mai aiki ne waya na ce ta yi abin karyawa. Domin oga ya ce min yana azumi kuma ranar ba zai shiga makaranta ba. Ina zaune yana shiri zai fita muna ɗan taɓa hira. Turo ƙofar aka yi gabaki ɗaya muka kai duban mu ga ƙofar. Latifa ce ta yi ɗaurinta na ture ka gaskiya tana faman tauna cingam ɗinta. Na fama. Baki na taɓe yayin da ogan ya dube ta a cikin hasala. Lafiya zaki faɗo wa mutane babu sallama ba neman izini? Noke kafaɗa ta yi irin nasu na 'yan duniya. Magana nake so na yi da kai. Shi ne ba za ki iya haƙurin in fito ba? Domin kin san akwai wata a ciki ko? Ko na taɓa fita ban shiga ɗakin wata ba ne? To ai magana nake son na yi da kai. Ina ruwana da wata? Kin ga ba na son iskanci Latifa, ya faɗa da ƙarfi wanda har ni sai da 'yan hanjina suka kaɗa yanda ya tsawar. Ki fita daga ɗakin nan kuma kar ki sake gwada mini irin hakan. Domin kuwa zan ɗau mataki a kanki. Fita ta yi fu ya bi bayanta da mugun kallo. Tashi ne na soma gyara wurin na wanke ban ɗakin. Ƙasa na sauka zuwa ɗakina wanka ne zuciyata cike da tunanin wannan rikice-rikice na wannan gidan. Sai da na ƙara shiri na na koma falo na kunna TV na kwanta. Murda ƙofar da aka yi ne ya sa ni na ɗago kai. Tahir ne bai shigo ba. Yana daga tsayen ya sa hannunsa a aljihu kuɗaɗe ya ciro masu kauri ya ajiye min a hannun kujerar. Godiya ne mishi ya juya ya fita ne mishi a dawo lafiya. Halima ce da girki a ranar. Sai uku na fito don yunwar da take ci na. Ganin wayan teburin ya sa na gane bata girka komai ba. Kicin na wuce, Latifa ma tana ciki. Sai mai yin aiki Indo. Ko da na sallama bata amsa ba, a yanda na ganta na gane daga unguwa take. Ta dawo kuma da alama tana tare da shegiyar wato yunwa. Dan sai masifa take wa Indo me yasa da Halima bata fito ba, ita bata girka komai ba. Ita dai sai haƙuri take bayarwa. Indomi na dafa da kwai biyu na juya a plate. Kallonta ta yi ta ja tsaki. Raina ya sosa amma sai na danne na sa kai na bar kicin ɗin. Domin kuwa ni ba na son jan faɗa. Juyawa ne na koma dining na zauna ina kallon wani program da ake gabatarwa a tashar Arewa 24 a katuwar plasma da ke falon. Latifa ta fito da nata abincin a hannu ɗakinta ta wuce. Ni ma da na gama nawa ɗakin na koma. Tas na tura wa Tahir na ce zan shiga gidan kawu. Shi nake so in je in gayar. Washe gari da safe ina gama karyawa ɗakina na gyara ne wanka da kwalliya cikin wata doguwar riga mara nauyi. Na bi lafiyar gado. Bacci mai daɗi nake yi. Har da mafarki mai daɗi nake yi. Kukan wayata da na riƙa ji ya sa na kai hannu na laluba. A hankali na buɗe idanuwa na sunan Maman Ummi, matar yayan Tahir kuma wadda muka fi shiri. Lokacin da na zauna gidan Tahir, sunan na gani a kan sikirin ɗin ya sa na yunƙura ina ɗaga kiran. Bayan sallama gaisuwa ta biyo baya tana tambayar jama'a gidan. Ta ce yanzu fa za mu ɗauko hanyar garinku. Ɗan murmushi ne na ce lafiya? Ta ce za mu zo duba kishiyarki ne. Na ce Allah ya kawo ku lafiya. Kuna da yawa ne? Ta lissafa mini su shida ne. Yayyin Tahir biyu sai matan yayyinsa don kowa an ɗauko matarsa ɗaya. Kai na gyaɗa. Tahir kuwa ya san da zuwa? A'a kam, don an ce ba a samun wayar tasa. Ne musu addu'a Allah ya kasu lafiya. Muna ajiye wayar sai na nemi barcin da nake ji na rasa. Na miƙe na fito zuwa kicin, ban samu kowa a falon ba sai Indo tana daɗa gyara shi. Ina shiga cikin kicin ɗin sai ga ta ita ma ta shigo. Hajiya, za a taimaka miki ne? Ta tambaye ni da girmamawa. Kallonta ne i jama'ar gidan su oga ne za su zo.
Ɗan murmushi ta ce ya kamata kan a shirya musu abinci na tarba. Firij na buɗe na fara ɗauko nama, na umarci Indo ita ma ta taya ni domin a yi musu abincin tarba, domin ba za a jira waɗannan matan nasa ba, ba abin da suka iya sai tsegumi. Nan ta fara taimaka mini domin mu haɗa musu abinci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.